Abin mamaki, mafi yawancin waɗanda suka tafi umara masu wadata ne, amma kuma za ku yi mamaki na ce talakawan Maka ne suke ciyar da su. Shine akan samu malamai ne ko ustazai waɗanda sai ya je ya buga receipt, ya ce zai yi aikin alheri, ka rinka kawo ₦20 duk wata. Wannan kuɗi sai a rinka tara su ana kasuwanci. Idan Ramadan ya zo, sai a je a siyo dabino, a siyo shinkafa, a siyo abubuwa, sai a rinka dafawa. Sai a ɗauki yara 'yan Makka aiki, sai ga kowane yaro daidai da ƙungiyar an yi mishi 'yan riga falmaran haka. Sai a ce mishi, kaga wannan filas guda na shinkafa, da wannan filas 10 na shayi, da wannan buhu na dabino, idan yau ka iya rabar wa mutane suka cinye, to za a baka kuɗin yau riyal 10. Idan ko baka iya rabarwa ba, to ba za a baka ba, rabi za a baka. Na ga sai ga yaro ɗan ƙarami ya fito masallacin Annabi yana kiran ka, don Allah zo ka ci abinci. Kana yanga, ya ce don Allah ka taimake shi ka zo ka ci, saboda in ka ci za a biya shi, in baka ci ba ba za a biya shi ba. Taimakon shi yake so ka yi, ka ci. Shi yasa da mutum ya je hajji ya dawo, sai ka ga ya murmure. Da ya dawo gida kuma, to shikenan. Wa in minkum illa wariduha. Allah ya kiyaye.